Labari mai daɗi, a yanzu haka dai ƙasar Rasha ta soma gina tashar wutar lantarki mai amfani da hasken rana mafi girma a yammacin Afirka. Kamar yadda muka samu wani rahoto wanda ke cewa ƙasashen Mali da ƙasar Rasha a ranar Juma'a sun ƙaddamar da ginin tashar wutar lantarki mai amfani da hasken rana mafi girma a yammacin Afirka. Kamar yadda ministar makamashi ta Mali Bintu Kamara ta bayyana a gidan talabijin ɗin ƙasar. Wannan na zuwa ne a yayin da ƙasar ke ci gaba da fama da tsananin rashin wutar lantarki. Tashar lantarkin, wadda ita ce ta ɗaya a girma a ƙasar da kuma yankin, da za ta taimaka ma matuƙa wurin rage matsalar ƙarancin lantarki da ake fama da ita a ƙasarmu, kamar yadda Kamara ta shaidawa gidan talabijin na ORTM. Georgy Nazarov, daraktan kamfanin Novawind na kamfanin ƙasar Rasha mai kula da aikin, ya ce ana sa ran lantarkin da Mali ke amfani da ita za ta ƙaru da kaso 10% shekara guda ana aikin. Ya ƙara da cewa reshe ne na hukumar nukiliya ta Rasha. Tashar wutar lantarki mai ƙarfin megawatt 200 za ta shafe girman kadada 314 a Sankoroba da ke kudu maso yammacin Mali, kusa da Bamako, babban birnin ƙasar. Aikin, wanda za a kashe sama da Euro miliyan 200, kwatankwacin dalar Amurka miliyan 217, zai ɗauki shekaru guda ana gudanar da shi, inji shi. Matsalar wutar lantarki sakamakon irin bashin da ya yi wa Mali katutu na sama da dalar Amurka miliyan 330. Kamfanin samar da makamashi na ƙasar Mali ya daina samar da wutar lantarki a babban birnin ƙasar da sauran garuruwan ƙasar a ranar 28 ga watan Mayu da 1 ga watan Yuni ne aka tsara za a fara aikin gina wasu kamfanonin samar da lantarki ta hanyar hasken rana guda biyu a kusa da birnin Bamako, kuma kamfanin China da Masar su za su gina wannan aiki. Kamar yadda Moscow ta ce ta ci gaba da samun tasiri a Mali ta hanyar tura sojojin haya na Wagner, inda take hakan a bayan fage domin biyan muradun fadar Kremlin tun daga shekarar 2010. A yayin wata waya da suka yi a watan Maris, shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin da gwamnatin mulkin sojan Mali Kanar Assimi Goita sun tattauna kan ƙarfafa haɗin kai a ayyukan makamashi, aikin gona da ma'adanai, inji shi. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka sa wannan aiki ya zama alkhairi ga ƙasashenmu na Afirka baki ɗaya. Ubangiji Allah ka ba mu shugabanni na gari, amin summa amin.